Da muke son mu duba yau software ne wanda mutane da suna ɗan amfani da shi a TikTok da sauran irin social videos ɗin haka ana amfani da shi. Normal software ɗin yana da ɗan ƙarfi sosai, ba kamar regular software ɗin da muka saba muna yin amfani da su wajen video editing bane ba. Shi software ɗin, kamar ina ga tun a farkon fara video editing mun yi magana akan video editors kala biyu ne ina ga ko uku. Na farko akwai wanda yake a kwamfuta, wanda dama wannan ba hurumin mu bane, na kwamfuta kenan. Sannan muka yi magana akan wanda shi kuma yake akan waya, wayarka ta Android, wanda wannan shine hurumin mu, saboda duk abubuwan da muke a yau, ma'ana abubuwan da muke a wannan class ɗin, muna yin sa ne based on skills wanda za mu koya a wayoyin hannu. To don haka sai ya kasance mun taƙaita a mobile applications. To akwai na uku, shi kuma shine web version na application, wato version ɗin software ɗin da baka da buƙatar ka install ɗinsa a wayarka, sannan kuma zai baka functionality makamancin na computer. Kaga tunda waya ba computer ba ce, amma mai waya za ta yi ma abubuwa da dama wanda a misali in computer za ta yi ma abu 100, in computer za ta yi ma abubuwa guda 100, to waya za ta iya yi ma guda 70 ko kuma in ce 60. Haka duk da haka akwai rata tsakanin waya da computer. To amma me akwai kuma intermediary softwares ɗin da za su iya zama kamar su ne gadarka, wato bridge tsakanin waya da kwamfuta. Su ne irin applications ɗin da suke wato web versions na apps. To nan za su iya zama su ne kamar bridge, wato tsaninka na benefiting da features ɗin da suke zuwa akan kwamfuta amma kuma akan wayarka na hannu. To shi yasa muke so kafin mai closing ɗin wannan lectures na video editing ya kasance mun taɓa shi wannan ɓangaren, wato ɓangaren web versions na video editors. To insha Allah wa'innan a kai za mu ɗan duba, daga nan kuma sai mu yi advancing zuwa sauran ɓangarorin da muka tsara. Amma afuwan, kafin nan bari in ɗan sa caji, in ya so sai mu ɗaura.
Ok. Baba Gana, na ji kana magana sai na ji kuma ka fita.
Ina gaisuwa ne, na shigo ne gaisuwa ne.
Ok, to shi kenan.
Ni dai bana jin Malam Yusuf, ko ban san sauran ma
Ba ma jin ka.
Ya ba. Na ji na ga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, magana ta tana fita normal normal?
Eh, tana yi.
Okay ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Screen ɗin ya hasko?
Eh, muna kallon screen ɗin.
Yawwa. Software ɗin da za mu yi magana a kansa shine wani wanda ake ce ko kuma in ce website ne wannan karan, ba software ba. Amma bari mu in yi zoom ɗin section na sunan shi software shi site ɗin da za mu yi amfani da shi, ga shi nan, capcut.com. Kawai idan ka je www.capcut.com a web browser ɗinka, ga sunan nasa nan, wannan shine logon nasa. In dai ka ga wannan logon a ko'ina, to zai kai ka site ɗin. To abin da yake faruwa da site ɗin shine, normally idan ka yi visiting ɗin wannan site ɗin, zai kai ka inda za ka je kai downloading ɗin applications ɗinsu na Play Store. Application ɗin nasu na Play Store, idan kai downloading ɗinsa, kamar regular apps ne da muka saba amfani da su wajen editing ɗin videos akan wayoyinmu na hannu. To amma mu a nan wajen muna son mu samu advanced features. To shi isa muke so mu amfani da web version ɗin. Abin da yake faruwa, tunda web version ɗin a server ɗinsu suke saka komai, kaga muna da dama mu samu features daban-daban, akasin idan akan wayar hannunmu yake, wanda features ɗin dole iya akan wayar mu za su zauna. To wannan shi yasa ba za mu yi amfani da application nasu ba, amma za ka yi amfani da application nasu na Android idan kana da buƙata. Amma mu saboda mu samu features ɗin da suka fi wannan, za mu yi amfani da wannan web version ɗinsa, shine capcut.com. To amma shi kansa web version ɗin, idan ka je website ɗin nan a wayarka na hannu, ka amfani da normal browser ɗinka ka je, ba zai kawo ka irin wannan ba. To dole kana buƙatar, zai ce ma browser taka ba za ta yi supporting ba da sauransu. To don haka normal kana buƙatar ya kasance ka canza saitin wayarka, ma'ana ka buɗe ta ta yadda za ta dinga kama option na desktop, wannan kamar desktop view haka. Yanzu ni nan na mai da shi desktop view ne a cikin browser ta, wanda idan ina son mai da shi mobile site, kaga sai in ƙara clicking. Amma nan desktop view nake son ya buɗo mun. Amma ina mai da shi mobile, to duk ba zai ma bari in amfani da web version ɗin ba, dole sai dai kai ni Play Store in download. To kaga kana da buƙata na farko ka fara mai da browser ɗinka kamar desktop. Idan kai wannan, sai ka yi register. Kana yin register, kana da option guda biyu: ko ka amfani da Gmail ɗinka, ko kuma ka yi amfani da normal email address da password. Idan ka amfani da Gmail ɗinka kawai, in dai ka yi login ɗin Gmail ɗinka a wayarka, za ka yi register direct ka yi login. Idan kuma da user da password ne, shi ma za ka iya yi duka wuce wajen. Duk dai inda ka so ka yi register, za ka iya ka yi register. To kana yin register da wannan CapCut ɗin, sashen farko da zai kawo ka shine zai tambaye ka wane abu kake so ka yi da shi wannan software ɗin, saboda ya kawo ma features ɗin da za su yi matching ɗin wannan buƙatar taka. Maybe kana so ka yi marketing ne, ka yi marketing ɗin business ɗinka ne. To idan kana son ka yi marketing ɗin business ɗinka, kana da options, zai baka irin tools a cikin shi software ɗin wanda za su yi matching ɗin advertising da sauransu. Idan kuma kana so ka yi abubuwan da suka danganci education ko kuma learning, wato tutorial da sauransu, karatu da sauransu, su kuma akwai irin features ɗin da zai ma display ɗinsu. To gaba ɗaya idan ba za ka yi deciding ba a yanzu, abin da za ka yi for the best option shine sai ka danna others. Idan ka danna others, yanzu ni duk na wuce nan wajen, na wuce wuraren, shi yasa ba zai yi in practical ba. In dai kuma ba sake buɗe wani sabon account zan yi ba, wanda shi ma wani zagayen ne daban. To idan ka buɗe wannan gaba ɗaya, za ka ga akwai abin da suke baka. Kowane account idan ka buɗe na CapCut, za su baka adadin wannan storage ɗin. Wannan shine adadin storage ɗin da za su baka. Za su baka 1 gigabyte storage akan wannan account ɗin, 1 gig. Kana dama ka sauke abubuwa har na girman 1 gig akan shi profile ɗinka. To duk bidiyon da zaka editing shi a cikin capcut.com, kana buƙatar sai ka fara uploading ɗinsa to the cloud. Cloud ma'ana sai ka fara uploading ɗinsa online. Idan yana kan wayarka ne, maybe kana son ka editing ɗin bidiyo kaza amma yana kan wayarka, sai kai uploading ɗinsa zuwa cikin shi website ɗin. Idan kai uploading ɗinsa, to daga nan sai ka yi editing ɗin bidiyon. Kaga bidiyon ba zai kasance a wayarka ba kenan, zai kasance on the cloud. To shi wannan shine amfanin storage ɗin da suke baka na 1 gig ɗin, saboda ka yi amfani da wannan 1 gig ɗin ka uploading ɗin wannan bidiyon da kake so ka editing into your dashboard, sannan ka yi amfani da shi. To shi wannan website ɗin, ko kana amfani da waya ko kana amfani da kwamfuta, duk zaka iya yin editing a nan. Amma idan kana amfani da kwamfuta, kai visiting ɗin wannan website ɗin na capcut.com, to zai kawo ma view mai kyau, zai kawo ma interface mai kyau inda zaka ga komai ɓaro-ɓaro, tunda kwamfuta kun san tana da girma. To haka ma idan kana da tab, da masu tab ma za su ji daɗin amfani da ita sosai da sosai. To amma ni da waya nake amfani, kuma tunda da waya nake amfani, to dole sai na haƙuri da wasu abubuwa, musamman idan muka dubi screen da sauransu. Ta yanda idan kuka lura za ku ga sai zoom in nake, in zoom out, in zoom in. To normally idan ka buɗe shi wannan dashboard ɗin ka, komai setup nan, wannan shine farkon display ɗin da zaka fara gani akan dashboard ɗinka. Wannan display ɗin da zaka gani ya haɗa da nan wajen, wannan akwati na farko, wannan akwatin, wannan, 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 wanda idan kuka duba za ku ga wannan blank canvas kenan. Abin da wannan blank canvas ɗin yake nufi, idan kana so ka edit ɗin video a fresh, sai ka danna wannan blank canvas. Idan kuma kana so ka yi bi tsarin TikTok ne, to za su baka template na yadda za ka yi amfani da TikTok, sai ka danna nan. Idan kuma advertisement na TikTok ne, shi ma ga template nan an baka da sauransu, da kuma YouTube ads da Instagram story. Sannan idan kana so ka kalli wasu templates ɗin, za ka iya zuwa nan, sai ka danna wannan alamar arrow ɗin, ka je ya kawo ma wasu adadin templates ɗin da dama. Gashi nan, idan ka danna, ka gani, kana danna yana ƙara kawo ka. To wannan shine yadda software ɗin yake. To amma akwai wani bidiyo da yake a ƙasa da na sa, za ku ga an ce recent. Wannan bidiyon ni na uploading ɗinsa normally, ba wai shi ya zo ba, ni na uploading ɗinsa, gashi nan. Aka bari mu deleting ɗinsa. Yawwa, dole sai na ɗan dinga zoom, tunda ba da tab ko kwamfuta nake amfani ba, da waya nake amfani, kuma software ɗin ba wai is very good for wayoyi bane ba, amma dai haka dai will be. Yawwa, to daga nan idan ka kula zaka ga akwai madannai guda uku. Wannan yana magana akan profile ɗinka, wannan idan zai kai ka help, wannan kuma ina ga yana magana akan tab ne. Bari in click ɗinsa in gani. Okay, video in progress, completed task. Okay, idan yawwa shine tab ɗin. Idan akwai kamar activity ɗin da maybe bidiyon da yake processing da komai da komai, maybe ka riga ka yi editing ɗinsa yana processing bai gama ba, duk anan zaka gan shi. Idan kuma ya zama completed, zaka gan shi anan. Idan kuma in progress ne, zaka gan shi anan. To wannan shine amfanin shi wannan madannin guda. Kamar yadda na gaya muku, wannan shine ne ma karo na farko na duba application ɗin, da haka wasu abubuwan sai dai mu duba tare. To yanzu normally ya buɗo mun nan. Yanzu abin da nake so na farko, bidiyo nake so in yi editing, maybe bidiyon da yake akan wayana. Ina so, abin da yasa nake son mu magana akan wannan software ɗin, saboda ya bambanta da abubuwan da muka yi a baya. Za ku ga duk video editors ɗin da kake amfani da su a waya, they are basic ne wanda muka saba amfani da su, amma wannan da yake na cloud version na shi video editor ɗin, to dole za ku ga abubuwan da suka ɗan bambanta da na kan waya. Da haka yanzu za mu je mu amfani da blank canvas. Gashi nan mun danna plus, muna danna plus ɗin, kaga ya kawo mu wata sabuwar tab. Ya mun bar wacce tab ɗin ta farko, mun zo wata tab ta biyu. Wancan tab ɗin ita ce home page ɗin, wannan kuma tab ɗin da ya kawo mu wani tab ne wanda a nan kuma za mu yi editing ɗin bidiyon namu. To kamar yadda muka sani, akwai browsers da idan ka saita a desktop view, in ka saita desktop view, kana buɗe wata tab zai mai da shi mobile view. To don haka sai ka dinga kula da wata irin browser kake amfani. Yanzu ni abin da ya faru da ni a nan wajen kenan. Kun ga da aka kawo ni wani tab daban, sai kuma ya kawo min bayanin ta ɓangaren da yake ce min akwai error, wannan browser ba za ta yi ba, sai dai in canza wata. To wannan shine case ɗin da ake samu da CapCut idan har ka buɗe shi a waya hannu. Don haka kana buƙatar kai turning ɗinta into desktop view. Don haka ni bari in je turning ɗin browser ɗina ta zuwa desktop view. Kun ga view desktop site. Da kun ga error ɗin da yake kawo a screen ɗina, amma ina danna zuwa desktop site, yanzu zai kai ni zuwa work area ɗina inda zan fara editing ɗin bidiyon nawa. Yawwa. To gashi nan, idan kuka kula yana mun processing ɗin space ɗin ne, shi yasa kuka ga gashi nan alama yana loading. To dole screen ɗina zai ƙarami tunda a waya nake yi, shi yasa wasu abubuwan ba zan gani sosai ba. To amma gashi nan yanzu ya kammala komai. Yanzu wannan shine work area ɗina, inda ka san kana editing a computer, haka software ɗin yake, wanda da a ce za ka kwantar da shi ya kasance ka ɗan jirkita screen ɗin, Orientation ɗin zuwa landscape, wato wayar ka ta kwanta, to za ka fi ganin abin. Amma for the purpose of wannan bidiyon ba zan kwantar da wayar ba, zan yi amfani da shi a haka ne. Yanzu abu na farko shine wanda ya kamata ka fara dubawa shine abin da ake kira menu bar, ko kuma in ce yawa toolbar ko menu bar, kusan duk ɗaya suke a nan in this case. Yanzu wayannan software ɗin nake magana wanda suke a jere a nan daga wannan lungun inda nake ɗan highlighting ɗin nan, su ne kamar kayan aikin naka a shi amfani da wannan application ɗin. Sannan nan wajen kuma, kamar inda kuka ga an sa project a nan wajen, kuma duk wani video da zaka uploading a nan wajen zai zo ya zauna, ko hoto ne ko wannan aikin naka gaba ɗaya da zaka ka file ɗin a nan wajen zai zauna. Idan kuma daga cloud ne, maybe online ne already yana kan application ɗin naka na shi wannan CapCut, to zai zo nan cloud. Duk dai sashe ɗaya ne. Idan ma zaka uploading ta nan, zaka je ka yi uploading. Wannan kuma ita ce player. Wannan ita ce screen ɗin da wanda suka amfani da software ɗin da muka yi magana a baya a lecture baya, ina ɗan manta sunansa, software ɗin dai da muka gama last lecture. Yana da wannan tsarin wanda idan ka buɗe shi zai faro da blank screen. Sannan idan kuka kalli ƙasan nan, ƙasan nan shine abin da ake kira timestamp. Timestamp wato lokaci, saboda abin da ke faruwa a harka ta video editing, da lokaci ake amfani. Duk wani manipulation da zaka yi, duk wani manipulation da zaka yi da wani kuskure video da zaka yi, to kana iya yi ne ta hanyar amfani da time, timing ake yi. Da haka wannan yana
Sai ka ɗan yi zooming screen ɗin. Sai ka ɗan yi zooming screen ɗin.
Ina danna zooming ne ma gaba ɗaya ɗan yatsan na bayi, ban san me yasa ba.
Okay.
Ok, bari in sake loading. Gaba ɗaya da yana zooming a baya, amma nan gaba ɗaya ya ƙi yin zooming. Ko hannun na ne da matsala?
Ba madara.
Yau tun daga nan ya kamata ya yi zooming. To amma na ga na ƙi zooming ɗin. A san na ce wayar tawa tana da ɗan matsala, amma bari in gwada kashe mouse ɗin. Ina ga sai dai mu haƙuri mu amfani da shi a haka. Wanda suke so idan su san je wurin nasu sa wurin zooming ne dai a wayata zoom ɗin ya yi. Yawwa, to yanzu bari in dawo da mouse ɗin nawa. Yanzu abin da zan yi na farko, saboda da pointer abin zai ɗan yi sauƙi ma. Nan wajen ne ma ya kamata in yi zooming. Yanzu ga. Yawwa, to yanzu ina ga bari mu yi amfani da shi haka kawai. Idan zan yi amfani da shi haka kurum, yanzu dai akwai nan na farko media ne, wanda idan muka zo muka yi clicking ɗin media zai kai mu sashen da za mu yi uploading ɗin file ɗin da yake kan wayarka. Yanzu bari mu danna. Idan muka danna zai kawo mana options ɗin da za mu je kan can explorer na kan waya, wanda idan ka je explorer na kan waya sai ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi. Yawwa, to ina ga ma wannan folder zan iya samun abin da nake so a nan. Ga dai for the case of wannan bidiyon, ina ga bari in ɗauki bidiyon da ba shi da nauyi wanda na yi deleting ɗazu. Bari in dawo da shi, wannan mai 5 MB nan, bari in ɗauke shi in amfani da shi. Ya danganta da yanayin network ɗinka. Haka idan za ka yi file ɗin da yake da girma, to ya kasance kana da network mai girma. Yanzu ga shi nan yana uploading. Uploading ɗin da yake a nan za ku ga in percentage ne.
To za mu yi haƙuri har ya gama. Sannan idan yawa gashi nan ma ya riga ya gama uploading. To yanzu ni abin da zan yi shine zan iya kama nan sai in dragging ɗinsa. Ya gama uploading ɗin kuwa? Yawwa, zan iya dragging ɗinsa in kawo nan. Kun ga ya kawo? To bari hello, ana ji na?
Ana jin ka.
Okay. Yanzu za ka iya dragging ɗinsa. Ni tuna da mouse nake amfani, idan na yi dragging, dragging zai yi. Amma kai idan kana amfani da ɗan yatsa, idan kai dragging ba zai ba. To kana buƙatar ka je kai clicking ɗin kan bidiyon, akwai alamar plus a nan wajen. Sai ka danna plus ɗin. Idan ka danna plus ɗin, buƙatar ka ya zo nan. In dai ka gan shi a nan, to alamar ya shigo work area ɗinka kenan. Yanzu ni bari in dragging ɗin nasa in kawo shi nan. Ya zo ko bai zo ba? Wayar ta ce gaba ɗaya take wannan hooking ɗin. Shi yasa sai dai haƙuri. A lokacin ma sai na dinga refresh nan abubuwa.
Ɗazu kuma ai ya hau ma.
A ba hawa ya ba. Idan na danna, idan kai clicking a kansa zai iya fara playing.
Ok, account.
Eh, in dai baka gan shi a ƙasan nan ba, a wajen timestamp ɗin nan, to baka uploading, baka kawo shi ba. Kun ga daɗin software ɗin kenan. Normally idan kana amfani da wasu website ɗin, kai refreshing, duk abin da kake yi a wannan sashen gaba ɗaya ya ɓaci. To amma wannan software ɗin, saboda sun san matsalar issue na network da sauransu, yanzu kun ga ko uploading ɗin da na yi bai tafi ba, gashi nan yana nan wajen, duk da dai na danna refresh. Amma in wani ne da tuni ya ɓace daga gaba ɗaya. To network ɗin nawa dai sai a hankali. Kun ga yana gudu in 10 kilobyte per second. Sai dai haƙuri, ba irin wayoyin su Malam Muhammad ba wanda zaka ga suna gudu akan 5 gig per second.
Ah. Ai ko ta fanta ma bata haka, ballantana ta mu. A to, shi mai wani
To bari in rage 10 MB per second. Wannan ta cewa.
Cajin nan zai ishe ka kuwa? 13%.
Eh, ai tana cikin caji ne ma amma take gocewa, na cajar ce take gocewa.
Kuma kaka kashe data ka ƙara kunna ka kira ruwa ka kasa dawowa ma.
Shine matsalar network ɗin ai. Abubuwa biyu ne suka haɗu min lokaci ɗaya, ga slow na waya, ga slow na network. Abubuwan da suka haɗu min kwanan nan kenan. Ka san last meeting ɗin da muka yi ma haka ne ta fama.
Na je ai ka je ka dawo ya fi sau nawa.
Wallahi. Bari in sake refreshing ɗinsa. Gaba ɗaya bidiyon fa 5 MB ne, ya faɗa tuni ya yi loading ya wuce within sakanni, amma ka ga yadda ake ta fama.
Na gani ba shi da nauyi.
Network ɗin nawa ne? Yawwa. Bari work area ɗin namu ya kawo blank. Yau gashi na kawo blank. Za ku ga shi kansa idan bidiyon da kai uploading, work area ɗin idan za ka yi dragging ɗinsa zuwa work area ɗin, yana son ya ga ya yi fitting zuwa screen ɗinsa, zuwa screen ɗin abin da zuwa shi size ɗin abin da kake uploading. Yanzu bari mu yi dragging ɗin bidiyon zuwa cikin nan. Kai idan ka je, idan kai dragging, dragging ba zai ba, sai dai ka danna wannan plus ɗin ta kan bidiyon, daga nan ɓangaren za ka same ta. Amma ni yanzu na yi dragging, bari in jira ya fito bidiyon. Ina gaban da ma dragging ɗin da za ka iya yi nan, za ka iya dragging daga nan zuwa nan. Normal typical dai video editor na computer. Ina ga ko dragging ɗin bai yi ba, bari in yi ta masu hannu, sai in danna plus kawai. In dai kuma ba wani network ɗin na ba ne ba ya hooking ɗin nan.
Yawwa, bari in dragging ɗin sa nan wajen ga. Gashi nan yana loading. Tunda na dragging ɗin na sanan na ga sai a slow, yanzu na dragging ɗin sa nan. Ok, to gashi nan yayi. Daga dragging ɗin ne yake haka. Normal idan kai dragging ɗin sa nan bai ba, sai kai dragging ɗin sa zuwa nan. Amma normal idan ka danna plus ɗin nan ma ya kamata yayi. To yanzu ga bidiyon nan ya kawo mana a work area. Nan wajen yana identify ɗin original video ɗin. Normal idan kana so ka canza dimension ɗinsa, ga options ɗin da kake da su, za ka iya sa shi size na YouTube video, za ka iya canza mai size TikTok da sauransu. Yanzu bari mu mai da shi 16 by 9, sai ku ga yadda faɗin zai yi. Zai haɗa mana da hoton, sannan kuma zai haɗa mana da wasu baƙaƙen wurare. Burinsa dai ya yi matching yanda zai matching da screen ɗin videos na YouTube. Bari mu sa mu gani. Yawwa, kan ga abin da nake faɗa da bidiyon zai koma. To za mu yi amfani da shi a yanda yake na da ne, don haka za mu koma nan sai mu mai da shi original ɗinsa, original size ɗinsa. To idan ka ga dama as you edit, za ka iya dinga play ɗinsa. Sannan nan wajen ga kwandon shara, maybe kai cutting ɗin wani part a jikin shi wannan bidiyon kake so ka cire, idan ka yi highlighting ɗin wajen sai ka yi danna kwandon sharar nan. Nan ga undo idan kana so ka koma baya, maybe ka samu matsala. Nan kuma ga redo idan kana son ka retrace ɗin abin da ya wuce a baya. Yawwa, to wannan kenan. Sai nan wajen kuma daga nan lungun shine zoom. Yanzu bari in ɗan danna mu ga. Kun gani work area ɗin yana zooming. Aikin yana zooming. Maybe video ne na awa ɗaya amma sai kake so ka cire wasu 'yan sakanni, kaga zoom ɗin nan zai zo very important a wajenka. Bari mu bar shi haka. To wannan shi kuma shine kamar cursor ɗin naka na cikin video editor ɗin, kamar dai normal video editing. Yanzu idan ka ga dama za ka dinga yi kana yin playing. To amma ni saboda network na ba shi da kyau, na san idan na yi playing ɗin ma sai a slow. Bari dai mu ga. Ga very slow. Yawwa, na tsayar da shi. Yawwa. Abubuwan da ya kamata mu yi amfani da su wajen editing ɗin sun yi gefe. To amma abu na farko shine ga stickers na idan kana so ka sa stickers a jikin video normal kamar dai basic yanda sauran players ɗin da suke. Na danna kan stickers ɗin yanzu zai kawo mana options ɗin da yake da su na materials ɗinsa na stickers. Yawa, duk ga su nan yana searching. Ga stickers da dama da za ka yi amfani da su. Kuma kana da dama ka yi scrolling zuwa cikin ɓangaren library nasu. Sannan idan kana so ka kula dashboard ɗin, aka danna wannan ɗan arrow ɗin da yake nan. Yawa. Sai kuma effect. Ga effect idan kana so ka sa effect a kan bidiyon naka, bari mu danna kan effect ɗin. Wato kana son ka ƙara gishiri da magi a kan shi bidiyon naka, za ka zo ɓangaren effect ɗin. Da special effects ɗin nan, a nan wasu features ɗin za ka tsintsince su wanda za su ɗan sa bidiyon naka ya ƙara armashi. Yawwa, yanzu bari in amfani da wannan, na yi clicking akan wannan. Yanzu ni zan iya dragging. Kaga dragging ɗin ma ya ƙi barin wajen. Yawwa. Bari in ajiye effect ɗin a nan wajen. Maybe ma in ƙaro wani.
Tab, ai suna da yawa.
Suna da yawa. Ai ƙwaya ɗayan ma da na kawo loading yake ta yi a nan, ka gansa. Yawwa, sai kuma transitions. Su ma transitions ga su nan a nan wajen.
Kaga effect na farko ma har yanzu loading yake ba.
Lallai. Ko ba wani nauyi ne da shi ba da gani.
In ya girma ya 5 MB ko 10, amma ka gani. Inda ka san ina download ɗin wani file.
Ko dama guda ɗaya ka sa ko?
Guda ɗaya ma na sa, ɗayan ma na biyun ina ga ban ma sa shi. Bai ma sau ba. Network ɗin ne fa gaba ɗaya ya tsaya yanzu, kaga nan wajen gaba ɗaya.
Abin da ni ma nake fahimta kenan. Kamar da network ɗin.
ɗin suke Kawai.
Tunda kaga wancan
Amma kuma ka ji wannan meeting ɗin da muke kuma shi tar. Telegram ba ta da raini a network gaskiya.
Ni ma na fahimta, wani lokacin fa za ka ga edge yake yi.
Wallahi ma za ka ga ka shigo meeting. Yawwa, ya hau yanzu.
Okay.
Finally sai yanzu transition ya hau. Yawwa, tunda yanzu effect ɗin ya hau, so nake in dawo da shi wannan cursor ɗin na baya. Ko sai na sa hannu ne?
To ya da ƙarfinsa ko?
Bari in cire wannan transition ɗin ko za su rage shan network ɗin ya bari mai abin da zan yi.
Okay.
Wai kuma kaga duk dragging ɗin da na dinga yi ɗazu sai yanzu ya haɗa su yake mun. Ya gashi nan mun yi play yadda transition ɗin zai idan ya zo daidai nan.
Mhm.
Wannan slow motion ɗin. Yawwa. Kun ga transition ɗin da muka sa? Na tsaga screen ne. Malam Ahmad, ko screen ɗin ta ce ɗina ne fashe ne.
A hawa tricks ne kawai.
Shi dai wannan transition ɗin na fasa screen ne. Kun ga inda muka sa shi? Sai muka sa shi a saman bidiyon. To yanzu wannan transition ɗin da zaka koma da shi ƙasan bidiyon ba zai nuno ba. Wannan screen ɗin asalin shi bidiyon shine zai dominate. Don haka duk abin da kake so ya appear on top of your video, dole kana buƙatar a nan ɗin ma ka sa shi a sama. Duk abin da kake so ya zo below the video, kamar irin su background, to a nan ƙasa zaka zo ka jera su. Don haka wannan ɗin zaka iya clicking a kansa ka dragging ɗinsa down, ko kuma shi wannan bidiyon ka dragging ɗinsa upward. Ya danganta da yanda kake so ka yi. Gashi nan yanzu na yi dragging ɗinsa up. Bari mu dragging ɗinsa up mu ga ya transition ɗin yanzu zai zo. Bari mu ɗan dawo baya. Yawwa, sai mu play. Yawwa, yanzu kun ga ai ba transition ɗin gaba ɗaya. Wannan fasa screen ɗin babu shi. Abin da ya sa babu shi shine saboda mun sa wannan bidiyon above shi wannan transition ɗin.
Ya ɗauke.
Don haka duk abin da kake so ya fito a saman wani, to dole a nan ɗin ma sai dai ka ɗora shi a sama. To don haka yanzu bari mu dawo da shi ƙasa. Mu ƙara playing. Mu ga me za mu samu.
Yawwa. To wannan effect ɗin, idan kuka kula, effect ne na fasa screen, kamar sai ya kamar wayan screen ɗinka ya fashe. To amma shi ma wannan effect ɗin ba wai perfect effect ba ne ba, wataƙila kana son effect ɗin da zai fasa screen kamar yadda suka fasa screen ɗin, amma maybe yadda suka yi nasu maybe ya yi sauri, ko kuma kana so ka ɗan cancanja wani abu, to suna baka dama ka editing ɗin effect. You can edit your effect within ta cikin nan wajen. Za ka iya kwaskware effect ɗin saboda ya match na scene ɗin da kake so bidiyon naka ya yi. Don haka abin da za ka yi shi ne, shi wannan software ɗin zai ba wannan software zai nan baka dama ka san yadda masu editing ɗin bidiyo a kwamfuta ya suke. Don haka idan kana so ka editing nan wajen, duk abin da kake so ka editing dole sai ka fara selecting ɗinsa a nan wajen. Yanzu mun yi clicking ɗin kan bidiyon nan, wannan bidiyon a nan clicking ɗin ne shi sa kuka ya haske nan ya haske. To abin da yake nufi wannan, saboda mun selecting ɗin bidiyon, duk wani editing ɗin da za mu yi, za mu iya editing ɗin shi kansa bidiyon ne. To amma wani effect ɗin muke so mu editing, da haka sai mun dawo nan mun danna kan effect ɗin. Bari mu danna kan effect ɗin, gashi na danna shi. Kun ga ina danna a ɓangaren adjustment ɗin nan ya kawo min effect. Gashi nan glass explosion. Yawwa, na danna kansa. Bari in ga akwai wani abu da za a iya yi na editing ɗin, sun ba da option editing. Okay, nan dai ba wani customization option, yanda ya zo aka za a yi amfani da shi. To amma nan wajen za ka yi extended ɗin faɗinsa, maybe za ka yi ƙara duration ɗin fashewar screen ɗin, ka gani? Sannan za ka iya ragewa. Za ka iya ragewa. Sannan idan ka ga dama ma za ka iya zuwa ka sa shi a tsakankanin bidiyo, ma'ana bari mu sa shi a nan. Nan bidiyon nake so in raba biyu, in yanka biyu, sai in sa shi a tsakanin bidiyon. Kun ga na ajiye arrow ɗina a nan wajen, sai in zo sai in clicking ɗin kan shi bidiyon. Na yi clicking ɗinsa, sai in zo nan wajen akwai wannan alama gashi nan kamar bracket bracket, wannan alamar splitting kenan. Haka bari in danna shi. Yawwa, ina danna shi yanzu gashi nan ya yanka mun shi bidiyon nawa. Dan haka bari in clicking ɗin wani part ɗin sai in moving, kun gani? Kamar dai yanda Malam Muhammad ya mana a bidiyon da muka yi a baya, zan iya dawo da shi sama. Yawwa, sai shi effect ɗin, ina effect ɗin yake? Gashi nan yana ɗan ƙaramin. Ƙoƙarin nake in clicking a kansa, yawwa. Yawwa, na janyo shi. Yawwa, ko a haka ma na barsa, saboda idan wannan bidiyon ya ƙare, yana ƙarewa wannan zai shiga, wannan yana ƙarewa wannan zai shiga. Ko a haka na bar shi yayi. In na ga dama ko zan iya saukowa in jera su a layi ɗaya dukansu. Yawwa, to haka yayi. Yanzu bari mu dawo sai mu play ɗin bidiyon mu ga me za mu samu. Yawwa, kun ga sai ya ɗan tafi wani ɗan hutu shi bidiyon. A wani hutun da ya tafi gashin screen ya fashe. Screen ya fashe, sannan kuma sai ya ci gaba da bidiyon saboda cutting ɗin da muka yi. Yawwa, yanzu ga bidiyon ne ya ci gaba. Kun ga kenan in ka ga dama za ka iya sa shi on top of the video, in kuma ka ga dama za ka iya sa shi as a separate entity. Ka yanka kamar yadda ake wa biredi ko a yanka tsakiyar su a sa wani abin a tsakiya sannan a haɗe, to kamar haka. Yawwa, to idan muka dama kuma duk wani abin da muke maybe muna son mu dawo da shi baya, kaga ga undo nan.
Undo.
Yawwa, aka yi undo. Maybe akwai wani taɓargazar da kai sai ka zo ka gyara ta nan. Yawwa, yanzu gashi nan mun zo mun dawo da abin mun haɗe shi ta hanyar undo. Gashi nan yau bidiyon namu ya kuma normal yadda muke so. To kaga nan kana da effects kala-kala wanda zaka zo ka yi ba, sannan ga stickers su ma da zaka iya zuwa ka yi amfani da su. To the most important abubuwan da ma nake so mu magana akai, banda su stickers ɗin nan idan aka amfani da su ga su nan, maybe bari mu ɗauki, ko da yake sticker ba lallai sai mun tsaya mun wani ɗauka ba. Amma su ma akwai yanda za ka yi amfani da sticker domin ka improve ɗin bidiyon ka sosai.
Library nake so mai magana a kai, inda lokacin ya ƙarato. Idan muka je kan library, kun ga zai kai mu Giphy. Wato nan yana supporting ɗin library na Giphy kenan. To idan mun kai clicking ɗin Giphy ɗin, gashi nan, kana clicking ɗinsa zai kawo ma GIF images ko kuma stickers na GIF. GIF images su ne irin hotunan nan masu motsi, irin wanda aka yi cutting ɗinsu maybe daga cikin fina-finai or something like that. To su ne a nan, wanda idan muna chatting irin su Telegram da WhatsApp da Facebook, za mu iya amfani da irin stickers ɗin nan. Ga su nan, sai wanda ka ga damar ɗauka. In ba wanda ya ma, sai ka je ka yi searching a nan wajen. Yanzu bara mu ɗauki wannan. Yawwa. Loading ɗin ne dai.
Ban tunani ma yana da nauyi haka ba.
A nauyin ka gani daga ni ne, ai network ɗin na ne ka gani. Ai duk complaint ɗin da nake ɗazu ina cewa network kaza kafin fara minti ɗin nan sanda ina gwada app ɗin, ai bai mun wannan wahalar ba. Bai mun wannan abun.
Okay.
Ko dai yanzu yana gani na raba network ɗin na tsakanin Telegram ne da kuma browser.
Kowanne san masa yake kenan.
Normally dai ga tools ɗin da za ka yi amfani da su a cikin shi wannan CapCut ɗin. Sannan yana da option da za ka iya ƙara tweaking ɗin videos ɗin naka yanda ya dace sosai.
Ka haƙura da shi kenan?
Ai dole mu haƙura da shi, tunda ba za mu tsaya na san dai normal Giphy kana zuwa kana clicking, ka san yadda za ka import ɗinsu zuwa kan bidiyon ka da sauransu. To dama already duk mai experience akan bidiyon baya, wannan abubuwan ba za su yi wahala ba. To idan ka gama komai a cikin bidiyon naka, komai ya zama editing ɗin ka yi shi to your own taste. Yawwa, ya kamata ma mu kalli ƙasa. Wannan bidiyon da muka yi uploading, za ku ga nan wajen ina ɓangaren sound. Wai kaga inda abin ya tafi can fa. Sticker da muka saka ganta nan a can ƙarshe saboda tsabar wulaƙanci.
Can ƙarshe ta kuma.
Bari mu play ɗin ta muga. Ko ta tsaya ne? Yawwa. Yawwa, to kun ga shi Giphy ɗin abin da ya sai kawo hoton cikin nan. To kana da dama in dai hoton sanda ya display a screen ɗinka, kana da dama sai kai clicking a kansa. Idan kai clicking a kansa, za ka iya adjusting ɗin shi hoton. Yawwa, ina danna kansa, za ka iya zuwa nan ka rage size ɗinsa ko ya cika screen ɗinka. Ko ka rage size ɗin nasa. Yawwa, ya danganta da yanda kake so. In ka ga ba za ka iya canza size ɗin ta nan ba, za ka iya ragewa ta nan. Da position da komai duk za ka iya.
To ga kuma animation nan, bari mu ga shi kuma animation. Idan kana so ka kawo kamar animation, wato intro ko outro, wato shigar su ko fita, yanda hoton zai shigo cikin bidiyon naka da yanda zai fita. Kaga idan ka danna section na animation duk gashi nan. Nan zai zo da tumble nan, nan kuma zai zo a zoom, nan kuma zai zo kamar ga dai yanayin effect ɗin kala kala nan ɓangaren animation, sai wanda kake so. In ma combo kake so, gashi nan. Dinga da yanda bidiyon naka, yadda dai zaka ƙayatar da shi. Yawwa. To sai opacity, shi kansa bidiyon zaka iya mai da shi dusu-dusu ko kuma ya fito sosai. In ka sa opaque, very opaque, opaque, wato transparency da ɗinsa take ɗan taɓawa. A'a, ya taɓa transparency ɗin amma bai riga ya gama affecting ba. Maybe. Ok, bari in danna kansa. Yawa.
Ma kamar ya ɓata a cikin wannan.
Eh, ai ka san abin da yake baya resonating da yanayin na lokaci idan na danna sai yayi 'yan sakanni kafin shi kuma ya abin da ya sa kansa zai yi. Idan na bashi umarni baya yi. Wayata ta fi ƙarfi na.
Ba jin tsoron ka.
Ai shi to yanzu gashi nan mun sa shi a 32%, amma 32% ɗin ma zai daidai kafin ya affect saboda yanayin network ɗin. Sai sannan a nan wajen sound ɗin bidiyon naka, kaga za ka yi edit ɗinsa, kai tweaking ɗinsa, kai komai. Sannan nan wajen bari mu ga wani abubuwa ne a nan wajen nan, kamar wayannan abubuwan su ma da important. To amma wannan abun bai gama rendering ba, balle ma mu dawo kan nan.
Kana da minti 2.
Yawwa. To abin da dai kawai za ka yi shine, idan bidiyon naka gaba ɗaya ka gama editing ɗinsa komai da komai, to kana da buƙatar kuma ka zo ka yi mai da shi kan wayarka. Kaga da farko an ka yi uploading ɗinsa zuwa kan wayarka, yanzu kuma ka gama komai, ka gama editing ɗinsa on the cloud. Abin da za ka yi yanzu, sai kuma ka zo ka exporting ɗinsa. Idan ka exporting ɗinsa, sai ka yi downloading ɗinsa zuwa kan wayarka. Kana danna export, zai kama inda za ka yi kai shi, ko su Dropbox ko Google Drive, ko kuma ka yi downloading ɗinsa to your own phone. Kaga a nan wajen sai ka yi amfani da downloading, sai ka yi downloading ɗinsa zuwa kan wayanka. Idan ka yi downloading ɗinsa zuwa wayanka, sai ka duba in kuma ya ma, you are good to go. To daɗinsa shine yana da player wanda sanda kana editing kana dubawa komai da komai. Sannan idan ka ga player ma it is very slow, amma akwai wasu features ɗin da shi wannan software ɗin zai baka dama ka yi amfani da su. To kaga za ka iya a nan wajen sauran abubuwa kuma sai ka ƙarasa su a can shi wannan ɗin, a can wata video player ɗin. Saboda abin da yake faruwa shine wayannan abubuwan gaba ɗaya, wani bidiyon idan kana so ka yi editing ɗinsa full, ko fim fina-finan da muke kallo, wani lokacin fim ɗaya sai a sa shi a video editors sun kai guda biyar. Kowane video editor da inda tafi ƙarfi. To don haka wani lokacin sai ka haɗa video editors da dama sannan za ka samu abin da kake so. To ina ga gaba ɗaya abin da ya kamata mu yi akan wannan CapCut ɗin kenan, Malam Muhammad.
Ok. To tashi ko kenan zai ko?
Na'am, dan daga lokaci ya cika.
Eh, 10:30 kai meeting time ai. To subhanakallahumma.